mu samu lokaci domin mu riƙa karanto tarihin sahabbai. Ya ce musu, meye ra'ayinku akan hakan? Dukkansu sai suka ce mun amince, wato mun amince da hakan. Sai malam ya ce Allah ya taimake mu, sai duka suka ce amin. Kenan wannan tsarin da suka tsara ma kansu cewa duk lokaci za su riƙa samun dama su riƙa karanto tarihin sahabbai domin su ji menene ya gudana a zamanin sahabbai, gwagwarmayar da suka yi da abubuwan da suka aiwatar a rayuwarsu har suka samu matsayi da kima da daraja da kuma ɗaukaka a rayuwa da kuma samun rahama da gafara a wajen Allah, suka samu yarda Allah har Allah ya musu albishir da aljanna. Wani irin ƙoƙari ne suka yi? Kenan ya kamata mutum ya ƙoƙarin bibiyar tarihi domin ya ji abin da ya wakana a harkon musulunci, domin ya samu damar riƙo da musulunci, wato bisa ga riƙo na gaskiya kenan. Dama abin da baka san shi ba, to ba za ka ba shi muhimmanci ba. Wanda ya karanci tarihin musulunci ya san yadda aka yi gwagwarmaya, aka sha wahala, aka yada wannan addini har ya zo gare shi, to lalle ne ba zai yi mariko wato addini sako-sako ba, zai riƙe shi da gaskiya, zai kuma ƙoƙarin ba da duk wata dama da yake da ita domin wato ciyar da addinin shi gaba kenan. Amma wanda bai san wannan ba, ba zai ba abin a ɗaya matsayi da kima ba, za ka isko yana mishi riƙo wato na sako-sako kenan. Da haka sai malam ya ce za mu samu dama mu riƙa kawo wannan labari a matsayin tarihi kowane lokaci domin mu sa abin da ya gudana a tarihin magabata kenan. To sai ɗaliban suka ce lalle wannan abu ne mai kyau, lalle muna maraba da hakan, muna kuma jin daɗin wato samun wannan labari, a riƙa ba mu lokaci domin a sanar da mu wani abu daga cikin tarihin magabata, tun daga annabi da sahabban shi har zuwa magabatan da suka biyo bayan su, wato mayan maluma daga cikin tabi'ai da kuma wanda suke baya gare su kenan. To da haka wannan abu ne mai mahimmanci mutum ya ƙoƙarin bibiyar wato tarihi domin ya san abin da ya wakana a asalin musulunci kenan. To bayan wannan sai mu ci gaba a cikin bayani mu ji menene yake gudana. Sai Malam ya ce musu, yanzu ku bani aron kunnuwanku, ku ji daga yanzu za mu ci gaba wato da kawo muku tarihin sahabbai a kowane lokaci, lokaci zuwa bayan lokaci kenan. Ɗaliban malam kuma, wato ba ɗaliban malam wanda kuma ɗiyansa ne, wato suna sauraron darasin tarihin sahabbai cikin nishaɗi da jin daɗi. Malam ya ce musu, insha Allahu nan gaba za mu kawo tarihin wato sahabi na farko a cikin wannan littafi namu, wanda yake ɗauke da bayani, wato bayanin yanda sahabbai suka rayu tare da annabi, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. To kaga wannan shine abin da za mu ji yanzu a darasi na gaba kenan. Dama mai darasi na farko muka yi, na biyu muka yi, na uku muka ɗauko duk asalin labari yadda bayanin ya zo, wato domin mu ji yadda za mu gabatar da tarihin namu kenan. Mun ji muƙaddimar da ta gabata da kuma tattaunawa da ta gabata tsakanin shi malam da ɗaliban shi da duk abubuwan da suka tattauna a kai har muka kawo ga wannan darasi a yau, wanda ina ji shine ƙarshen bayani akan tattaunawar tasu kenan. Daga wannan sai mu shiga a asalin littafin a tarihi na sahabi na farko, wato a cikin darasi na biyar insha Allah kenan zuwa gobe idan muna cikin masu rai. To shi yasa nan ma sai malam ya tunatar da ɗalibansa cewa wato ya ku ɗiyana, ya kamata mu samu lokacin da za mu riƙa kawo tarihi domin mu san tarihin magabatanmu, mu yi ƙoƙarin kamanta aiki da ƙoƙarin abin da suka aiwatar kenan, mu ma mu yi ƙoƙarin aiki da su. Sai ya ce ku bani aron kunnuwanku domin ku ji abin da za mu gabatar a nan gaba. Wato daga yanzu za mu kawo muku tarihin sahabi na farko, wato a cikin wannan littafi namu, wanda yake ɗauke da bayanin yadda sahabbai suka rayu tare da annabi, tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi. To kaga wannan abin da za mu ji kenan insha Allah. Darasi na gaba sai mu fara a farkon wato tarihi na sahabi na farko kenan, mu ji kuma abin da ya faru har zuwa ci gaban darasi kenan. To shine sai malam ya ce musu lalle ne ku bani aron kunnuwa ku, ku saurara da kyau domin ku ji abin da za mu gai wato a nan gaba. Ya ce za mu fara kawo tarihin ɗaya daga cikin sahabbai, wanda shine tarihi na farko da za mu fara a cikin wannan littafi a darasinmu da zai zo nan gaba. Sai ya ce kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu akan abin da yake so kuma ya yarda da shi. Ga Allah kaɗai ne muke dogara, Kuma gare shi kaɗai ne muke neman taimakonsa. Wannan dai shine ƙarshen wannan tattaunawar da ta gudana a tsakanin Malam Ismaila da ɗalibansa kuma ɗiyansa, kamar yadda muka sanar da ku. Wato kamar yadda muka sanar da ku cewa Ahmad da Fatima su ne ɗiyansa, wato shi Malam Ismaila ke, yayin da kuma Abdullahi da Abdurrahman su ne ɗiyan maƙwabtansa. Wato wanda muka ce a farkon labarin namu su ne wanda ake sanar da su wannan tarihi, wanda ta hanyar haka ne tarihin aka rubuta shi, aka ɗauke shi a matsayin wato aka ɗauke shi a kaset, sannan kuma aka rubuta shi zama littafi, wanda takaitaccen littafi ne za ku gan shi ɗan ƙarami haka madaidaici, yana ƙumshe da tarihin sahabbai guda 10, wanda an ciro asalin littafin daga cikin littafi na wato Rijal wa Nisa, wato wanda muka yi bayani akan shi. Da haka sai ya ce to wannan shine ƙarshen tattaunawar su ga yadda suka tsara labarin, ga kuma yadda suka yi tattauna domin su je yadda za su gabatar da wannan darasi a matsayin tarihin sahabbai wato guda 10 ke. Mun ji tun daga farko har zakuwa yanzu abubuwan da suka wakana kenan. Da haka sai Malam ya ce muna roƙo Allah maɗaukin sarki ya datar da mu ga dukkan abin da yake so kuma ya yarda da shi, sannan kuma wato ya karɓa mana ayyukanmu, ya gafarta mana, ya gafarta mu uwayenmu da malumanmu da dukkanin yawa musulmi. Kenan wannan shine kusan ƙarshen labari akan tattauna da ta gabata tun daga farko zakkuwa yanzu. To wanda ake karantar da su wannan ɗalibai, wato wanda suke saurara wannan darasi a yadda labarin ya zo a cikin littafin, su ne muka ce Ahmad da Fatima 'yan uwan juna ne, yayin da Abdullahi da Abdurrahman suke 'yan uwan juna, sannan tsaraikun juna kuma abokan juna, wanda dukkaninsu wato ɗalibai ne a wajen Malam Ismaila, kuma wasu daga cikinsu ɗiyan shi malamin ne, wanda a farkon darasin mun ji shi Malam Ismaila wanda ya yi karatu a jami'an nan ta Azhar, wato da take ƙasar Masar. Mun ji labarin shi a farkon darasi, yana daga cikin malaman wato Jami'atul Azhar kenan. To da haka wannan shine labari akan wannan littafi na wato tarihi wanda ya ƙumshi tarihin sahabbai guda 10, wanda mun jero su ma sahabban yadda muka ce za mu ji tarihin su a cikin wannan littafi, tun daga Anas dan Malik wanda shine farkon labari har zakkuwa wato Fatima, wato yar Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. To sai ya ce wannan shine dai ƙarshen wannan tattaunawa tsakanin wato Malam Ismaila da ɗalibansa, wanda kuma ɗiyansa ne, kamar yadda muka sanar da ku cewa Ahmad da Fatima ɗiyansa ne, yayin da su kuma Abdullahi da Abdurrahman ɗiyan maƙwabtansa ne, kuma su ne dai abokan ɗiyansa, wato shi Malam Ismaila, wato wanda asalinsu 'yan asalin ƙasar Masar ne a birnin Alƙahira kenan, wato a birnin Alƙahira. Sannan kuma malami a makarantar wato Jami'atul Azhar kenan da take ƙasar Masar, wato ƙasar da ake kiranta Egypt. To sai yake cewa to wanda ya rubuta wannan labari a cikin labarin na shi tarihin sahabbai guda 10 shine dai Malam Ismaila, wato da muka yi bayani akan cewa malami daga cikin Jami'atul Azhar wanda yake a ƙasar Masar a birnin Alƙahira kenan. Ya ce shi ya rubuta wannan tarihi wanda ya ciro shi ne daga cikin asalin littafin, domin littafin babban muka ce sunan shi Rijal wa Nisa Haula Rasul sallallahu alaihi wasallam, wanda babban mujalladi ne yana ɗauke da bayanai masu yawa na tarihin sahabbai, mazansu da matansu, mayya da yara. To sai ɗebo kaɗan daga ciki ya rubuta a matsayin wato littafin da zai yi ma ƙananan yara a matsayin abin da za su riƙa saurare domin su tashi da wato sanin tarihin sahabbai, su tashi da kishin addini, su tashi da ƙoƙarin yaɗa addini. Sai ya rubuto tarihin sahabbai guda 10 tsakanin maza da mata, wanda ya rubuta a matsakaicin littafi, wato shi ma sai ya bayani a kan shi. To wannan shine muke karanta a kai kenan, wanda kaɗan daga cikin wancan asalin mujalladi babba kenan, wato na asalin littafin. Da haka shine ya rubuta wannan tarihin sahabbai guda 10, wanda mun jero su a cikin wani bayani da ya gabata a baya game da sunayen sahabban da suke cikin wannan littafi, wato wanda muka ce asalin Malam Ismail ya rubuta.
To da shi malam da ɗaliban nasa dukkaninsu da 'yan asalin.